أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يغفر لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم أيها الإخوة ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da ganin wannan lokaci mai tarin albarka, lokacin sallar asubahi a wannan safiya mai albarka ta Litinin, 6 ga watan Ramadan, wata na tara, hijira 1447. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya cusa mana fahimta kuma ya azurta mu yin aiki da abin da ya fahimtar da mu. Muna ba da haƙuri kuma ga masu bibiyar mu ta kafofin social media cewan ba a samu yin wannan karatu ba kwanaki 2 da suka wuce saboda matsalar da aka samu na abin nan na'urar masu haskakawa, wato sola, aka ɗan samu matsala, amma yanzu kuma ya gyaru. Muna fata Allah shi mana jagora. To, muna cikin dai wannan littafi na Manhajul Muslim, kuma musamman akan abin da yake akan halin da muke ciki na wannan ibada ta azumin watan Ramadan. Idan ba a manta ba, muna cikin madda ta uku wanda ke bayanin azumi na farilla da azumin nafila da kuma makaruha min as-sawm, ay ma abin ma ya karahu min as-sawm. Mun tsaya akan mun kare sunnonin azumi guda 11. Sai wannan kuma makaruhat, su kuma ga sunan kamar haka. Ya daga cikin abin da aka karhanta siyamu yawmul Arfa, wato yin azumi ranar Arfa makaruhi ne liman wa kafa biha, ga wanda yake a filin Arfa din. Amma wanda yake nan gida, shi zai iya yin azumin sa kuma zai samu cikakken ladan sa in Allah ya so. Allah shi karɓa mana. Wato liman kana wa kafa biha linahyihi sallallahu alaihi wasallam, saboda hanan da manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi yayi akan an sawmi yawmul Arfa, game da yin azumi ranar Arfa, liman bi arfatin, ga wanda yake a Arfa din. Wanda yake a filin Arfa shine aka karhanta mashi, amma wanda yake a gida wannan ya samu yayi abin shi. Saniyan, na biyu daga cikin azumomin da suke makaruhi, siyamu yawmul juma'a munfaridan, wato yin azumin ranar Juma'a ita kadai. Mutum ya ware Juma'a ita kadai, amma idan zai yi Juma'a yayi Asabar ko kuma yayi Alhamis yayi Juma'a, wannan babu komai. Amma a ware Juma'a kawai a ninka yin azumi rananta, wannan makaruhi ne. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam: inna yawmal juma'ati idukum wala tasumuhu illa an tasumu qablahu aw ba'dahu. Dalili, saboda manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce lallai wannan wuni naku na Juma'a, wato wunin idi ne a gare ku, saboda haka kar ku yi azumi a cikin shi, sai dai fa in kun yi azumin kafin shi, ya zamanto shi ne na biyu. Wato idan mutum ya yi Asabar a yi Alhamis, zai iya yi kuma Juma'a, au ba'dahu, ko kuma idan mutum ya yi Juma'a ya yi kuma Asabar. Amma mutum ya ware Juma'a ita kadai yana yin azumi, wannan makaruhi ne. Maimakon a samu lada, sai dai a samu zunubi. Salisan, na uku, Siyamu yawmus subh, yin azumi ranar Asabar mun faridan ita kaɗai, mutum ya riƙa yin azumi duk Asabar ita kaɗai, wato wannan ya kwaikwayi Yahudawa. Kamar yadda nassin hadisi ya zo, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce: adallallahu al-yahuda bi yawmis subh wa lin nasara bi yawmil ahad, wa ja'a Allahu bina fa hadana li yawmil jumu'ah, nahnu al-akhirin min ahli ad-dunya wal awwaluna yawm al-qiyamah. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allah ya batar da Yahudawa da ranar Asabar. Suka ce ita ce, wato wai ita ce aka, wato Allah ya kare aikin shi na halittan, wato na halitta halittu da kuma gabatar da komai da komai. Ba ya ce ya halitta sammai da kasai da abin da ke ciki a cikin kwana 6 ba? Sai da to kwana 6n nan, ran wato ran nan ya kare aiki, saboda haka su ba za su yi aiki ba. Su kuma Nasara, Allah sai ya batar da su da ranar Lahadi. Su kuma suka ce ai ran nan Allah ya fara aiki, yawmul ahad, rana na farko kenan, ranar Lahadi. Saboda haka su ba za su yi aiki ba ranar Lahadi, zama za su yi a gida su huta. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce to mu kuma sai Allah ya zo da mu, mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mu da Allah ya kawo, sai Allah ya shirya da mu da ranar Juma'a. Mu ba mu muka zaɓa ba, Allah ne ya zaɓa mana ranar Juma'a. Wannan Allah ya ce mu ne na ƙarshe, mu ne na ƙarshe a mutanen duniya, amma kuma mu ne na farko ranar alkiyama. Saboda haka yin azumi ranar Asabar ita kaɗai wannan makaruhi ne, sai dai in an yi kafin Asabar ko kuma za a yi bayan Asabar, wato za a yi Asabar kuma a yi Lahadi. Amma a yi Asabar kawai mun faridan ita kaɗai, wannan makaruhi ne. Da kaulihi sallallahu alaihi wasallam: la tasumu yawmus sabt, kar ku yi azumi ranar Asabar, illa fi maftaraba alaikum, sai dai abin azumin da aka farlanta muku. Wa illam yajid ahadukum illa ha'an aw udan aw udati shajara falyamdagahu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku yi azumi ranar Asabar, sai dai in azumin da aka farlanta muku ne, to wannan kuma shi bai shafi wannan hani ba. Idan ma mutum bai samu abinci ba ranar Asabar ta zo, sai mutum bai samu abin kari ba, to ko ya wuce da azumi ne? A'a, kar ka wuce. Manzo Allah cewa yayi a bari har in ma mutum bai samu komai abin da zai ci ba, to koda ruwa ne ya ɗebo ya sha, ya zamanto dai ya kare duk wani tunani na azumi. Ko wani abin nan, ko wani icen asuwaki ya ɗauka ya tauna, wato shine aka fi so da mutum ya ce zai zarce da azumi. Rabi'a, na huɗu, saumun akirin Sha'ban. Yana daga cikin azumomin da aka karhanta yin azumi ƙarshen watan Sha'ban. Misali, ya wato azumin ya wato Sha'ban din ya zo irin ƙarshensa ya zo kaman abin nan Laraba yana, misali a ce Laraba yana cikin ranar 28, Litinin yana 29 misali, to kuma gashi Alhamis ya zo. To duk da yake Alhamis ce, ita ma sunna ta nuna yadda za a yi azumin ranar Alhamis. To kar mutum kula irin wannan ne, in irin wannan ya haɗa gashi Alhamis ce amma kuma gashi ƙarshen watan Sha'aban ne, to sai mutum ya haƙuri yin azumin. Ai yayi a baya, yayi Asabar, yayi Litinin, yayi abin nan Alhamis da yawa. Saboda haka wannan sai ya bari, dan kada ma wani ya gan shi ya ce gashi ya ɗauki abin da ya ɗauki azumi. Allah ya shirya da mu. To malai ya ce bayan wannan kuma fa iza tasafan Sha'ban fala tasumu. Dalilin wannan saboda faɗin manzo sallallahu alaihi wasallam inda ya ce idan watan Sha'ban ya cika, to kar ku yi azumin shi, kar ku azumce shi. Domin shi ma in ba a manta ba mun karanta a nan cewa shi kan shi watan Sha'ban din akwai azumin da ake so a yi a cikin shi, Har in mutum yana da hali zai iya daurewa, to ana son ya yi azumi 15 a cikin watan Sha'aban, amma a farkon wato 15 ɗin farko, banda 15 ɗin ƙarshe. To shine ma da yake cewa tambihun, faɗakarwa akan waɗannan abubuwa da aka ambata a baya. Karahatun fi siyami hadhihi al-ayyam, wato na faɗakarwa na karhanci a cikin yin azumin waɗannan kwanaki da aka ambata. Tanzihan, wato don tsawatarwa. Wa ma yali karahatuhu karahatan tahrim, wato wayannan da aka ambata hudun nan karhanci ne na wato abin nan tahzir, amma sauran wanda za a ambata nan gaba guda huɗu su kuma karahatu tahrim, karhanci ne na haramci. To wanne ne karhancin haramci din? Mun ji karhancin wato makaruhi, wa huwa alwisal. Na ɗaya shine alwisal. Menene alwisal? Wa huwa muwasalatu sawm yawmayn fa aksar bila ifdar. Abin da ake kira na wusal shine mutum yayi azumin kwana 2 a jere ba tare da yin buɗe baki ba, ba tare da yin sahur ba, ba aka sara ko abin da yafi haka, bila ifdarin, ba tare da cin abinci ba, ba tare da yin buɗe baki ba, ba tare da yin sahur ba. Wannan haramun ne. Bi qaulihi sallallahu alaihi wasallam la tuwasilu, kar ku yi wusal, wato sadarwa, abin nan da zarci ake cewa ko an yi azumi kuma a sake zarcewa da wani ba tare da yin buɗe baki ba, ba tare da yin sahur ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce kar ku yi irin wannan, kar ku yi irin wannan. La tuwasilu. Wa qawluhu iyyakum wal wisal. Manzo Allah cikin wani hadisi ce ka shaidun ku daga yin ainihin wato alwisal, wannan tazarce din. Saniyan na biyu, sawmu yawmu shak wa huwa yawmu salasin min sha'ban, wato yin azumi ranar kokonto, yin azumi ranar kokonto, yawmun shak wa huwa yawmun salasin, shine kwana wato rana ta 30 ga watan Sha'ban. Da kaulihi sallallahu alaihi wa sallam, man sama yawmun shak faqad asa Abul Qasim sallallahu alaihi wa sallam. Saboda manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce duk wanda yayi azumi ranar shakku to ya saba ma baban Qasim, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salisan na uku, sawmu dahar, wato azumin tutur. Menene tutur? Huwa sawmu sanatan kullaha, shine mutum ya azumci shekara gaba ɗayanta, kullun azumi, kullun azumi, saboda ƙoƙari. Allah sauke. Wannan ba ƙoƙari ba ne wanda ake nema. Kamar yadda waɗansu suke yin wato azumin wata uku, a yi watan Rajab, wai azumin tsofaffi, a yi watan Sha'aban, sannan a zo watan Ramadan kuma a zarci. To wannan ba ƙoƙari ba ne ba, ba kuma lada za a samu ba, mutum ya yi wahala ne kawai, don babu inda ya samu, ba inda mutum ya samu tushe, ya samu hujja na yin haka. Duk abin da mutum zai kuma ya zamanto ya yi koyi ne da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ya kirkiro da kanshi ba. Shine malai yake cewa wato makaruhi ne, karhanci na haram, haramun ne mutum ya yi azumi kullum bila fidir fiha, wato mutum ya ta azumi kullum ba tare da cin abinci ba, kullum ya yi, ba wai shi ba wai ya ba hada guda biyu ba, a shi kullum ne zai yi azumi, zai yi sahur, zai yi komai, amma kuma gobe ma ya yi, babu ranar tsagaitawa. To wannan haramun ne. Idan mutum zai iya, yana iya azumi 15 a watan Sha'aban, yana yin iya azumi 6 a watan Shawwal, yana iya yin azumi 9 a watan Zulhajj, wato kwanakin nan 10 na farkon watan Zulhajj. Duka waɗannan Wato azumomi ne na nafila kuma wanda yake suna da kauri, kaga wancan 9, wancan 15, wancan 6, ai an samu. Kama sai wani ce shi wannan duk bai ishe shi ba, shi kullum azumi zai yi saboda shi mai ƙoƙari ne. To wannan ba ƙoƙari ba ne ba, kuskure ne, asara ce, asara ce.
Wancan wata biyu ne a tara samun ji ya da na.
Na?
Shi wancan wata biyu ne sha'aban da
Eh.
Wancan biyu da sai na
Sai dai na farilla. Ba Alhaji yana magana ne akan masu yin azumin wata 3. To duka wata 3 ne aibu? A'a, wata 2 shine aibu. Sha'aban, Rajab da Sha'aban. Amma Ramadan ai shi farilla ne dama. Allah ya sauƙaƙe, Allah ka shirye da mu. Wato shine mallam ya ce shine azumin tutur, wato na kullun shine azumin shekara gaba ɗaya. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, la sama man sama abadan, babu azumi ga wanda yake azumi kullum, sai ya zamanto wahala kawai yake. Wa qawluhu aidan, man sama abadan fala sama wala aftar. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yayi azumi kullum, wanda yake azumi kullum, shi ba magana cin abinci tare da shi da rana sai dai dare, to zai zamanto wato bai yi azumi ba kuma bai ci abinci ba. Wahala kenan, ya wahalar da kanshi, ba yi da ladan yin azumi, sannan kuma gashi bai ci abinci ba. Rabi'a na huɗu daga cikin azumomin da yake an haramta, wato sawmul mar'ati bila izin zawjiha, shine mace ta yi azumi ba da izinin mijinta ba, wa huwa hadirun, alhali kuma yana nan ba tafiya yi ba. Bi qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, la tasumu imra'atun yawman wahidan wa zawjuha shahidan illa bi iznihi illa Ramadan. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce la tasumul mar'atu, kada mace ta yi azumi yawman ko yawman wahidan, ko da wuni ɗaya ne tak, wa zawjuha shahidan, alhali mijinta yana nan a gida ba tafiya yi ba, ta tsiri azumi ita ga mai ƙoƙari, to wannan haramun ne, ba ta da lada, ta aikata haram, maimakon ta samu lada to laifi da samu. Illa bi izini, sai dai da izinin mijinta. In ta nemi izini a wurin shi, ya ce to ki ta yin azumin ki, amma dai kake saba ma, kake yi wanda ya saba ma shari'a, shine yi kullum har a wuce ka'idan da aka ce. To idan dai haka, to shikenan wannan ya zamanto an abin nan. Bayan malam ya ce bayan wannan sai kuma asfamul muharram nan muhrimun, azumin da aka haramta gaba ɗaya, huwa sawmul ayyam taliya, shine azumin wayannan kwanaki da za mu ambata nan gaba. Can an yi maganan karhanci, karhanci ƙarami da karhanci babba. Sai kuma nan za a yi maganan azumin da yake haramun ne yanke, kamar wayanne ne su ma ga sunan guda huɗu. Sawmu yawmul eid, Eid al-fitr kana aw udha, yin azumi ranar idi, Eid al-fitr ne ko kuma na idin layya ne, haramun ne mutum ya azumi ranar idi. Li qawli Umar radiyallahu an, habani yawmani naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min sawmihima, yawmul fitrikum min sawmikum wa yawmul ladhi ta'kuluna fihi min nuskikum. Mala ya ce Sayyidina Umar idan Allah tabbata a gare shi ya ce waɗannan kwanuka guda biyu, kwanan wato ranar Idul Fitr da kuma ranar Idul Layya, manzo sallallahu alaihi wasallam ya haramta a azumce su, a yi azumi a wannan ranaku. Ana sauƙi. Irin wannan yana faruwa, ban sani ba kila yanzu abubuwa ya fara inganta, amma da za ka samu musamman a ƙauyuka wani da azumin shi a bakin shi ma zai tafi idi, kila ma liman ne, je a sallah ya karanta huɗuba ya komai, Amma kuma da azumi a bakin shi, amma ba zai bari kowa ya sani ba, sai dai cikin gidan shi. Dan daga ba kamar mu a jihar Kano, in aka samu labarin liman ya yi azumi, ya yi idi da azumi a bakin shi, za a tuhume shi ko a sauke shi daga limancin, sannan kuma a hukunta shi. Allah ya sauke. To wayannan kwanaki, ranar Idul Fitr da ranar Idul Adha, ba a yin azumi. Wani zai ce, ah, to ai ranar Idul Layya an ce ana kama baki. Eh, kama baki ai ba azumi ba ne. Ana kama baki daga huduwar alfijir har zuwa lokacin da za a ƙare sallar idi. Ana ƙara sallar idi shikenan an gama. Sai dai in mutum yana da abin da zai yi layya, to shine wannan zai ci gaba, ya halatta ya ci gaba da riƙon baki har sai ya yanka abin yankawan shi, an gasa mashi wani abu a ciki, ya fara buɗe baki da shi. Shi kanshi wannan sunna ne. Amma in ba irin wannan ba, mutum ya yi azumi wuni wuni dindi tun daga huduwar alfijir har zuwa faɗuwar rana a ranar idi, to haramun ne. Allah ka shirya da mu. Saniyan na biyu, ayyamun tashrik salasa. Idza arsala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sa'ihan yasihu fil Mina Allah yasumu hadhihi al-ayyam fa innaha ayyamul akal wa shurb wa bi'al wa fi lafzin wa zikrillah. Malai ce na biyu daga cikin azumomin da aka haramta shine yin azumi kwanaki uku bayan wato sallar idil udha, idil layya. Wayannan kwanaki na farin wata, 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata. Waɗannan kwanaki tun ma daga ainihin 1 ga wata zuwa abin da ya kai har abin nan ɗin. Abin nan haramun ne mutum ya azumi irin wa'annan ranaku. Dan me? Domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya aika mai yekuwa, yekuwa a Mina. Ina ne Mina? Wato inda ake haɗuwa kafin, wato inda ake haɗuwa ranar 8 ga wata bayan gari ya waye irin kamar yanzu, sai kuma a ce 9 ga wata ne misali, sai a tafi zuwa kuma filin Arfa. To wannan inda ake kwana ɗin a nan Mina, lokacin da kowa yana nan ya shirya, jira kawai yake gari ya ƙarasa wayewa ya tafi Arfa don tsayuwar Arfa. To a nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya sa mai yekuwa yana yekuwa cewa kada wani ya kuskura ya yi azumin wa'annan kwanaki guda uku, kwanakin farin wata, 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata. Allah ya ce fa innaha ayyamul akali wa shurb. Wayannan kwanaki kwanaki ne wato na cin abinci da shan kuma abin sha. Wato kwanaki ne na a zauna a gida a yi ainihin a ci abinci kuma a sadar da zumunta. Wa bi'alin, da kuma saduwa, shi ma duk a cikin wayannan kwanaki ya halatta. Wa fi lafzin wa zikrillah, a wani lafazi na hadisin ya amince cewa da ambatan Allah. Ba shine ake yi wa kowace sallah ake abin da ake tasbihi ba har sallah 15, wato ta kwana uku. Salisan na uku, ayyamul haid wan nifas, ranakun haila da ranakun jinin biki ba a yin azumi. Mata haramun ne ku yi azumi kuna cikin haila. Ko da wani shaidani ya ce ana iya yi, to wannan shaidani ne. Ga hadisi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba a yi ayyamul haid wan nifas. Idh al ijma' ala fasad as-sawm al-haid wan nifasa liqawlihi sallallahu alaihi wasallam alaysat idha hadat lam tusalli wa lam tasum ولذلك من نقصان دينها. Malai ce na uku, Kwanakin haila ko kwanakin jinin biki, domin duka haɗuwan malamai sun haɗu akan cewa azumi mace tana haila wannan azumi ɓatacce ne. Hakanan wadda ta yi azumi tana cikin jinin biki, wannan azumin ɓatacce ne, ya ɓaci, saboda faɗin manzo sallallahu alaihi wasallam, inda manzo Allah ya ce mata addinin su ragagge ne. Ka tambaya, ya Rasulullah, ya kuma addinin mu ragagge ne ya Rasulullah? Manzo Allah ya ce eh, addinin ku ragagge ne. Ba ku gani idza hadat lam tusalli wa lam tasum? Mace in tana haila ai ba ta azumi, ba ta sallah kuma ba ta azumi. Ko gara gara azumin za a rama wani lokaci, amma sallah fa in ta wuce shikenan, ko kwana nawa ne ta yi tana haila, to ba a ce ta rama sallah ba. Wannan rashin rama ai an yi asaran ko rakawoyi masu yawa da zikirori da ake a cikin sallah duk. Wannan shi yasa aka ce addinin mace addini ne, wato addinin mace ragagge ne, ragagge ne, saboda wayannan kwanaki da suka wuce ba za ta rama su ba. Wazalika min nuqsani diniha, wannan yana daga cikin abin da yake nuna cewa addinin ta ragagge ne. Ka arabi'an na huɗu na ƙarshe, mana ya ce sawmul marid alladhi yakhsha ala nafsihi alhalak, liqawlihi ta'ala wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Mana ya ce na huɗu daga cikin azumomin da suke haramun ne shine wato azumin mara lafiya wanda ake jin tsoron a bisa wato in yayi azumin kila zai halaka, ana ji mai tsoron halaka, ko shi da kansa yana jin tsoron in yayi azumin nan zai halaka, to sai ba azumin, domin addinin musulunci addini ne mai sauƙi, addini ne mai sauƙi. Ma min rajulin shadda dini illa galabahu, kuma ba wani mutumin da zai tsananta ma kansa wajen ibada face sai abin ya rinjaye shi, sai ya kasa. Malam ya ce saboda abin da yasa aka ce haramun ne mace ta yi, wato a haramun ne mara lafiya wanda ya kai tsanani ya ainihin ɗauki azumi, saboda Ubangiji subhanahu wata'ala cewa yi wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunanku, inna Allaha kana bikum rahima, lallai Allah ya kasance mai tausayi akan a gare ku. To Allah ka tausaya mana. To na ganin za mu tsaya a nan, wannan madda ta uku ya zo ƙarshe, saura madda ta huɗu kuma sai gobe insha Allah, in Allah ya nuna mana lokaci. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon kiyaye dokokinsa, ya yafe mana kurakuranmu, ya shiryar da mu, ya shirya mana da zuri'ar mu ta hanyar sama daidaiciya. Akwai mai tambaya ko babu? Mai addu'a mu tashi. Na'am.
Su masu yin azumi kamin a ga wata sun kalli ba su tara mutane.
Eh, masu tarbe ko? Eh, gaskiya ne.
Sun tara mutane kuma ba sallah tara mutane. Kuma azumi kira sallah. Ka sallah abin da sallah.
Ran sallan ma can can sun fara kafin jama'a su fara, kuma nan sun kuma zarce a inda jama'a suka aje. Kaga su abin nan kenan, ba su ga tsuntsu ba su ga tarko, ta ko'ina sun faɗi. Ba a tarbe, don ma hana tarbe shi yasa aka ce irin idan wata Sha'aban ya kai 30 ɗin nan, to kar mutum ya ɗauki azumi.
Ta kan yi akwai wanda kuma ba su tara mutane kuma sannan sallah wa.
Eh, shi ne ai su ba su ɗauka tare da mutane ba can farko, amma kuma ran sallah kuma suna azumi. Allah sauƙi. Amma irin waɗannan abubuwa abin ya ɗan fara sauƙi yanzu, ɗan shekarun nan ko ana kusan akan ɗauki azumin gaba ɗaya sai dai 'yan tsiraru. Eh, akwai su, akwai su ba shakka. Allah, saboda wannan ne ma har mai girma hakimi ɗan Galadiman Zazzau, Architect Aminu Idris, ya kira taro na malamai. Ina jin yau abin nan wannan Larabar ta wuce sati 2 kenan.
Daga ganin cewa azumin ya taho, aka kira malamai, aka zauna, aka gabatar da kasidu, aka yi bayani, aka yi bayanin komai gwargwadon hali. To wanda ya hankalta ya hankalta, wanda bai hankalta ba kuma ya je can, abu ne cikin zuciya. Amma dai an yi bayani gamsasshe cewa abin nan ga yadda azumi yake, ga yadda azumi yake, ga hukumce, an yi bayanin hukumce-hukumce wanda suka shafi wannan ibara a wannan rana. A dai lokacin abun ban sha'awa, kamar dai kowa ya yarda, kamar da yake abu ne wanda yake abin da yake cikin zuciya, Allah shi kaɗai ya sani. Allah shi kyauta. Na'am. Ba ni mai tambaya ko? Shi kenan. Ni salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala yake roƙo ya karɓa mana kyawun ayyukan mu, ya gafarta mana kurakuran. Akwai da wani yaro ma da kuma Allah ya mashi rasuwa cikin ƙannan, wato ƴaƴan yaron ɗan wajen ɗan ƙanan mai ɗaki na ne. Muna fata duka dai da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, wanda suka riga mu Allah ya gafarta musu. Mu kuma da muka rage, Allah shi azurta mu cika da imani. Allah ya shirye da mu, ya shirye mana da zuri'a mu bisa hanyar su madaidaiciya. Wannan ibada ta azumin watan Ramadan, Allah ka tsare mana ita, kar ka bari, ya Allah, kar ka bari ibadan mu ta ɓaci mu sani ba. Allah ka ba mu ikon kiyaye dokokinka, domin abin yana da ainihin ga hanyoyi nan na saɓo da yawa, hanyoyi na ɓacin azumi da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa. Ya daga ciki an ce man lam yada qawlu zur, kamar za mu karanta shi nan gaba, wa laysa lillahi hajatan in an yada ta'amihi wa sharabi. Duk wanda bai bari da wani ba, bai bar shaida ta ƙarya ba, da aiki da shaidar ƙarya, to Allah ba ya da buƙatar rashin cin abincinsa ko rashin shan shi, ma'ana bai da azumi. Amma to ka dubi halin da ake ciki, ne za a samu mutum biyu su zauna ko mutum uku, to in ba sa aka yi ba sai sun yi da wani. To Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon kiyayewa. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك أن تقضي حوائجنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب